Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shigowar baban kenan wajen 9 na dare bayan ya baro shago, tunda dama idan yana gari shi ke kula da komai, sai idan baya nan ne wani amininsa yake ci gaba da kula masa, wanda yake riƙe da amana tsawon lokaci babu wanda ya taɓa jin kansu. Zama ya gefen Umma, ta tashi da sauri bayan sun yi mishi sannu da zuwa, ta kawo mishi ruwa ya sha. Kallon ‘yar tasa ya zuciyar shi na jin wani irin yanayi mara daɗi. Aish. Ya kira ta da sunan da duk lokacin da yake jin nishaɗi yake kiranta da shi, sai dai wannan karan akwai wani abu a cikin muryar tasa mai wuyar fassarawa. Asalin sunan nata Aisha ne, inda suke ce mata Mufida. Kallon inda take daina abin da take ta tattara hankalinta waje ɗaya ta ce, "Na'am baba." Aisha, ita rayuwa ta duniya cike take da ƙalubale mabambanta, kuma kowane mutum da tasa kalar jarrabawar da yake gamuwa da ita a matsayin ƙaddararsa. Yadda mutum ya karɓi ƙaddararsa ya kuma yi imani da ita shi ne matakin cin duk wata nasara a rayuwa. Ina fatan a duk yanayin da kika tsinci kanki, ki zama mai haƙuri da juriya, sannan ki riƙe amana duk rintsi, kar ki ci amanar kowa, kin ji? Insha Allahu baba, zan zama mai aiki da duk abin da ka ce. Allah ya miki albarka. Allah ya taimake ki ya kare ki da kariyarsa. Amin baba. Ta amsa hawaye na taruwa a idonta. Duk ranar da mahaifin nata ya zauna yana mata ire-iren waɗannan nasihar, sai ta ji duk ta shiga damuwa. Ta rasa dukkan kuzarinta, sai dai yau abin da take ji ya bambanta da sauran. Wata iriyar kasala ce haɗi da fargaba suka tarar mata a lokaci ɗaya, har ta ji ba za ta iya ci gaba da zama ba. Tashi ta yi bayan ta yi musu sai da safe ta shige ɗaki. Kallon Umma ya yi bayan Mufidan ta tashi, ya girgiza kansa yana kallon abincin da ke gabansa. Ina tausayin yarinyar nan wallahi. Addu'a za mu yi mata, haka ne. Ya faɗa a sanye ya shiga cin abincin, duk kuwa da ba wani daɗin ci yake ji ba. Yau gaba ɗaya jikinsa a mace yake, ba shi da walwala sam. Ya kuma rasa dalilin da ya sa yake jin hakan. Har wajen 10:30 suna zaune a tsakar gida suna ɗan hira sama-sama, wanda duk akan Mufida ne da karatunta da burin mahaifin nata na son ta ci gaba da karatun. Kar ta tsaya, tunda dama babu wani da ya fito ya ce yana son ta a garin. Idan ma akwai to ba zai ba shi ba, don yana da burin sai ta yi jami'a, ko da ba ta gama duka ba amma ta fara, idan ya so sai ta ƙarasa a ɗakinta. Tana kwance tana ta juyi ita kaɗai, ta kasa bacci har suka gama hirar tasu suka shiga ciki. Tana jin sanda Umma ta shigo ɗakin ta ɗaura mata net, sannan ta ja mata ɗakin ta fita. A tunaninta bacci take. Ta yi yunƙurin yi mata magana amma sai ta ji kamar an maƙale bakinta. Tana kallo ta fice, ita kuma ta ci gaba da juyi a kan gadon. Cikin baccin da ya ɗauke ta da ƙyar ta ji kamar hayaniya. Buɗe idonta ta yi kaɗan, hayaniyar na ƙaruwa sosai. Da sauri ta tashi jin ƙarar wani abu da bata san menene ba. Umma, Baba, ta shiga kira tana daga zaunen, shiru babu motsin kowa. Tashi ta ta nufi ƙofa jin kamar maganganu a tsakar gidansu da bata gama tantance na su waye ba. A hankali ta buɗe ƙofar ta leƙo. Gabanta ya yanke ya faɗi ganin Umma da Baba a kwance, wasu mutane sun zagaye su da bindiga. Jikinta ne ya hau rawa. Jin ɗaya daga ciki ya daka wa Baba tsawa haɗi da sake saita shi da bindiga. Ina ka ajiye su? Ka san dama za mu zo nema ko ba daɗe ko ba jima. Me yasa tun lokacin baka yi wa kanka gata ka ba mu ba? Dan Allah ku yi haƙuri, ko me kuke nema zan ba ku, zan kuma haɗa muku da abin da ma ba ku nema ba. Abu ɗaya nake so, kar ku taɓa min iyalina, su kaɗai ne da ni, dan Allah. Tashi wani ya sake daka masa tsawa ya tusa shi a gaba, ya tasa shi a gaba suka shiga ɗakinsa. Tsawon lokaci suka ɗauka a ciki sannan suka dawo tare, yana ɗauke da wata jaka. Baba, Baba, babu wannan ɗan muƙullin fa. Me? Kan uban can babu? Ina yake? Ina ka sa shi? Shiru bai ce komai ba, suka shiga dukansa ta ko'ina sai da suka yi masa ligis sannan suka sake tambayarsa. Amma ya yi shiru.
Hakan ya sake tunzura su, gashi sun ɗauki lokaci mai tsawo a cikin garin. Ba sa so a samu matsala, saboda haka sai kawai babban ciki ya saita bindiga akan baban ya harbe shi, sannan ya harbi umman da ta ƙwalla ƙara. Ƙara ita ma ta ƙwalla ta zube a jikin ƙofar a sume. Ƙarar da ta jawo hankalinsu gare ta suka kuma ɗauke ta ba tare da sun yi tunanin komai ba. Ba ta farka ba sai a wani gida wanda ba ta taɓa hasashe ko tunaninsa ba. Kuka take sosai irin na fitar hayyaci, kuka irin na mutumin da ya cire rai daga komai, kuka irin na wanda ya rasa mahaifansa a irin wannan yanayin mai matuƙar abin tausayi. Tun ranar take kuka, sai dai na yanzu ya sha bamban da na baya. Yanzu ne komai ya dawo mata daki-daki, wanda da sam ta kasa tantance wace ce ita, me ya same ta. Kamar dai mutumin da ya rasa wani sashi na daga tunaninsa. Tsawon daren nan kuka kawai take, bata iya yin komai ba. Da ƙyar da jan ƙafa ta shiga toilet ɗin ɗakin ta yi alwala. Ta zo ta raba sallar da ke kanta, sannan ta yi nafila. Ta daɗe tana addu'a ga iyayenta da rayuwar da take ciki a halin yanzu na rashin sanin ina ta dosa, bata san kowa ba bayan iyayenta. Ta ya za ta iya ci gaba da rayuwa ba tare da su ba? Da ƙyar ta samu zuciyarta ta ɗan sauka kaɗan, ta ɗora kanta a saman katifar da ke ajiye a tsakar ɗakin. Tana jin tsanar mutanen da suka aikata ma iyayenta wannan ta'addancin. Sannan mutumin da aka kira da suna Bashir, wanda bata iya tantance komai game da shi ba. Na ƙarshen shine RS. Ta ji sarai lokacin da Bashir ɗin ya kira shi da RS ɗin. Sannan ta tuna shaƙar da ya mata a lokacin da ta fi kowa buƙatar a tarairaye ta, a saurari matsalarta. Sai kuma na ƙarshe, tafiya da ya bar ta a gefen titi ga duhun dare, wanda ba ta tunanin duk namiji mai hankali da mutunci zai yi mata abin da ya mata, ko da kuwa abin da yake tuhumar ta da shi gaskiya ne. Juyi ta sake yi tana ji a duniya ba ta da wanda ta tsana fiye da mutanen nan biyu, wanda ya kashe mata iyaye sannan RS. Kwananta 3 a cikin gidan tare da wata dattijuwar mata wadda take mata komai. Duk motsin da ta yi za ta tambaye ta matsalarta ko akwai abin da take buƙata. Tun bata saki jiki da ita ba har ta ɗan ware suna ɗan magana kaɗan-kaɗan. A kwana ukun nan ba ta da wani tunani sai tunanin iyayenta. Gashi ta rasa wanda za ta tambaya, mutumin da ya kawo ta tun ranar bata ƙara ganin ko me yanayi da shi ba. Duk da ba wai ta taɓa fita daga ɗakin ba ne tun zuwanta gidan, wanda ta gama saddaƙarwa gidan yankan kai ne ko kuma masu satar mutane. Sai dai bata ga wani abu da ya yi kama da hakan ba, domin hatta sallaya da Ƙur'ani mai girma an ajiye mata a ɗaki, sannan ba ta da matsalar abinci. Duk da bata iya wani cin kirki ba saboda halin da take ciki. Ba ta tsayawa ko yin sanya. Bata tsaya yin sanya ba wajen bautawa Allah da neman zaɓin alkhairi a rayuwarta. Kullum dare haka za ta tashi ta yi sallah, ta roƙi Allah ya kare ta ya kuma maida ita gida, domin ta san takamaiman halin da take ciki. Ranar da ta cika sati ɗaya ne tana zaune a tsakar ɗakin tana wasa da hannunta. Dattijuwar da take kira da Goggo ta shigo, "Taso ‘yata." Kamar wadda ƙwai ya fashe ma a ciki haka ta miƙe ta bi bayanta, bakinta ɗauke da addu'a. Matattakalar bene ta ga sun hau suka dangana da wani hamshaƙin falo na alfarma. Sanyi da raɓar da ke falon kaɗai ta saka jikinta ƙyarma. Yana zaune fuskarsa fes a kan hanyar shigowar, sanye da gilashi irin medicated ɗin nan. Babba ne, aƙalla zai yi shekaru 55 zuwa da takwas, sai dai yanayin jikinsa bai nuna shekarun nasa ba, domin za ka yi tsammanin bai fi irin 45 ɗin nan ba. Daga gefe suke zube. Ya sakar mata lallausan murmushin da ya sa ta saurin tsuke bakinta ta sauke kanta ƙasa. "Na gode sosai mama, na gode da ƙoƙari." "Babu komai Alhaji, mu duk abin da ya danganci Alhaji ƙarami ba ma wasa da shi sam. Ina fatan a sami yadda ake so." "An ma samu mama, sai fatan alkhairi." "Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ba ku ladan zumunci." "Amin mama, bari mu yi magana da ‘yar taki." "To madalla," ta ce tana miƙewa. Tana fita ya kalle ta, "Aisha." Da sauri ta ɗago jin ya kira sunanta. "Ki yi haƙuri kin ji, ki yi haƙuri da duk abin da ya faru. Insha Allahu alkhairi ne kuma za ki ji daɗin hakan." Shiru tai tana sauraron sa. "Ki yi haƙuri," ya sake maimaitawa. "Ba za mu taɓa cutar da ke ba, ba kuma za mu bari a cutar da ke ba insha Allah. Na yi miki wannan alƙawarin, kin shigo hannu na gari." "Ina so na koma gida, ina so na koma wajen ummata da babana. Dan Allah ka taimaka min ka bari na je wajensu, na san babu abin da ya same su, za su yi ta nema na. Dan Allah ka bari na je."
Shiru ya yana girgiza kai a hankali, sai kuma ya taso ya dawo tsakiyar ɗakin, sannan ya ɗauki wayarsa a hannun kujera. Ya shiga ɓangaren recorder, sannan ya tako ya zauna a kujerar da take gefen da. Ki yi haƙuri Aisha, ki sani kowanne rai mamaci ne. Allah ya yi wa mahaifanki rasuwa. Wani irin kuka ta saka wanda ta kasa ɓoye shi, duk kukan da take a da ba ta da masaniyar takamaiman abin da ya same su. Amma na yanzu da gaske yake fitowa daga cikin zuciyarta. Wani abu mai ɗaci da maƙaƙi ya zo ya tokare mata a saman maƙogwaronta. Ta shiga jujjuya kan nata da take jin kamar zai cire daga gangar jikinta. Bai hana ta ba domin tana da damar yin kuka. Da haka ne ma ya shiru yana sauraron yadda take jan numfashi da sauri da sauri. Ta daɗe sosai a halin har kukan nata ya soma lafawa. Ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, insha Allahu suna cikin aminci da yardar Allah. Ana kyautata musu zato. Zan ci gaba da kula da ke har ƙarshen rayuwata, ki ɗauke ni a matsayin wa, uba, ƙanwa, uwa da duk wata alaƙa da kike jin kina da buƙatar ta a rayuwarki. Zan cika miki burinki kamar yadda na yi ma mahaifinki alƙawari. Jan numfashi kawai take tana sauraron sa, wace iriyar alaƙa ce da shi da mahaifinta da har zai ba shi amanarta. Ɗago kai ta yi, ya ɗaga mata nasa cikin son tabbatar mata da abin da ya ce ɗin. Ga shi ki ji da kunnenki, wannan shi ne burin mahaifinki na ƙarshe wanda na yi alƙawarin cika miki shi da yardar Allah. Hannunta na rawa ta karɓi wayar ta kunna, muryar mahaifinta cikin halin ciwo ne yake magana. Kina ji na Aishatu, kina ji na? Da sauri ta shiga gaɗa kanta tamkar yana gabanta. Baba, ta ce tana toshe bakinta saboda kukan da ya taso mata. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi masa biyayya kamar yadda za ki yi min. Na yi miki alƙawarin ba za ki taɓe ba. Ina miki fatan alkhairi a duk inda kika samu kanki. Allah ya yi miki albarka ya cika miki burinki. Sosai kukanta ya tsananta don har wani shiɗewa take kamar wadda ranta zai fita. Sakin wayar ta yi ta kifa kanta akan ƙafafunta ta ci gaba da rera kuka, kukan da ita kaɗai ta san ranar daina sa. Ta yi rashin da har abada ba za ta taɓa mayarwa ba. An yi wa rayuwarta gibi da cikewarsa zai yi matuƙar wahala. Ba ta san adadin awoyin da ta ɗauka ba a wajen. Ta dai ji lokacin da Gwaggo ta zo ta kama ta ta taimaka mata suka koma ɗaki. Tun daga ranar komai ya ƙara matse mata, ta ji ba ta da sauran farin ciki a duniya, a haka take komai sukuku. Ba ta da walwala ko kuzari har zuwa ranar da aiko kiranta. A wajen Gwaggo ta ji ainihin sunansa da Alhaji Muktar Ma'aji. Duk da a lokacin da ta san sunan tana da ƙarancin shekaru, amma saboda yawan ambatarsa da Baba ke ma sunan, ya saka ta riƙe shi gam a cikin ƙwaƙwalwarta. Tashi dai ta zura hijabi ta fito, yau a falon ƙasa yake, saboda haka can suka nufa. Ta rusuna har ƙasa ta gaishe shi, ya amsa da fara'a, sannan ya tambaye ta abin da take buƙata. Ta ce babu komai, saboda haka ya ɗauko wata takarda a gefensa ya bata, ta karɓa da hannu biyu, sannan ta buɗe ta. Exam slip ne da WAEC, ta kalle shi da sauri. First step kenan na cikar burin mahaifinki. Allah ya bada sa'a da nasara. For the first time tun bayan abin da ya faru. Ta yi murmushi a hankali ta furta, na gode. Allah ya ƙara buɗi. Amin ya Allah. Ya amsa yana jin ya samu weakness ɗin karatu. Ya amsa yana jin ya samu weakness ɗin ta karatu. Duk abin da ya san za ta buƙata ya tanadar mata shi. Private school ce a cikin garin Kano ya mata registration da komai. Ranar da za a fara exams ɗin da kansa ya zo ya kai ta har makarantar. Murnarta ta kasa ɓoyuwa ce ta masa godiya. Shi kuma yana jin alamun nasararsu. Sosai ta ba da dukkan lokacinta wajen ganin ta yi abin da ya dace ko don cika burin mahaifinta, wanda babu ranar da za ta fito ta faɗi ba ta tuna su ba, ta yi musu addu'a ba. Ranar da ta gama jarrabawar sai ga Alhaji da wasu ‘yan mata ‘yan biyu kusan sa'anninta. Suka yi ta murnar ganin da suka zauna da ita har dare sannan suka tafi. Ta ji daɗin zuwansa, da safe sai ga sun dawo suka ce mata tare za su tafi gida da ita. Ta ji su ne kawai, ai ko ashe da gaske suke. Lokacin da za su tafi sai gashi da kansa tare da direba sun zo ɗaukar su. Ya ce ta ɗauko komanta, ta gama zama a nan. Haka suka taimaka mata ta ɗauki abin da za ta ɗauka suka tafi. Tarbar da ta samu a wajen matar gidan ya saka ta sakin jikinta sosai. ‘Yar gayu ta gaske, ga hutu da jin daɗi ya nuna a jikinta.
Cike gidan yake da 'yan aiki a boys quarter, saboda haka babu wata wahala tunda ta dawo gidan, sai dai su yi ta hira suna ba ta labarai masu daɗi. Har ta saki jikinta da su, ta fawwala wa Allah al'amarinta, ta kuma rungumi sabuwar rayuwarta. 'Yan matan biyu, Hanan da Janan, su suka ƙara saka mata son karatu da burin zama wata abu nan gaba. Mahaifiyarsu kuwa da suke kira babu ruwanta da sabgarsu, ta fi zama a saman ma, musamman idan Daddy yana gida, sai ka wuni baka ji ɗuriyarta ba. Hakan ya ƙara kwantar mata da hankali da su da gidan ma baki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.